Idan aiki ya saba wa magana ko magana ta saba wa aiki, a nan ba karo ba ne ko kaɗan, ko miskala zarratin. Sai in magana ce ta saba wa magana ko aiki ya saba wa magana, ai aiki ya saba wa aiki, to shine sai a ce an samu karo. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce in za ku tsuguna, kar ku fuskanci alƙibla, kar ku baiwa alƙibla baya. Wannan hadisi ne sahihi, yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim da ainihin Sunan Tirmidhi. A cikin riwayar Tirmidhi, har sahabi Abu Ayyub al-Ansari da ya ruwaito hadisin ya ce, a har da Muslim ma, a riwayar Muslim ya ce da muka je ƙasar Sham sai muka samu sun giggina ɗakunan ban ɗaki suna fuskanta alƙibla. Ya ce sai mu shiga mu tsuguna, amma muka zo tsugunawa biyan buƙata sai mu ɗan waskace haka dan dai kar mu saba wannan hadisin. Sannan in muka fito kuma sai mu roƙi gafara Allah, ma'ana mu ce gufranaka ko kuma wani abu makamancin haka. Idan an fahimci wannan, yanzu kun ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da cewa fuskanta alƙibla ko baiwa alƙibla baya bai halatta ba wajen tsuguno. Aikin sahabban da suka ruwaito kuma hadisin sun fahimci cewa ko a ginannen ɗaki ne ko da a cikin ban ɗaki ne, to bai halatta a fuskanci alƙibla ba. To sai wani sahabi mai suna Abdullahi dan Umar, shi ma sai ya ruwaito tashi riwayar sahihiya, tana nan a cikin ainihin Sahih ko Sunan Abi Dawuda da Musnadul Imami Ahmad. Yana cewa me? Wata rana hau sama ɗakin yar uwata Hafsa. Wannan riwaya har Bukhari ma ya yota. Na hau sama ɗakin yar uwata Hafsa, sai na tsinkayi, sai na hangi Annabi gashi can a cikin ban ɗaki ya tsuguna, ya baiwa ainihin alƙibla baya, yana fuskantar Baitul Maqdis. To yanzu wannan hadisin ya saba wa wancan kenan zaka ce ko? Malaman hadisi sai su ce bai saba da ba, don wancan magana ce Annabi yayi, nan kuwa aikin shi aka gani. To sai a ce ba su saba ba. Ka'idar ita ce alqaulu muqaddamun alal fi'l. In aka samu Annabi ya faɗi magana, ya ce a yi kaza, sai kuma aka samu aikin shi ya saba wannan abin, sai a aje aikin shi, ba za a kwaikwaye shi a nan ba, sai a kwaikwayi magana shi, sai a bi magana shi. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da fatar bakin shi ya sa mai mata 10 ya saki shida ya bar huɗu. Kenan yanzu Annabi ya halatta kadai a yi mata huɗu ne. A aikace shi kuma sai ya yi mata tara. To yanzu ba za ka yi koyi da shi ba ko kaɗan akan aure fiye da huɗu, sai kai koyi da shi a magana shi kada a wuce huɗu. An fahimci wannan da kyau ko? To abin da ya aikata kuma fa, idan kana da dalilin khususiya sai ka ce khususiya ce gare shi. In baka da khususiya, dalilin cewa khususiya ce, sai ka ce to abin da mu za mu yi aiki da shi shine umarnin shi, shine maganar shi. Wancan kuma sai ka ji malamai suna fassarori cewa maiwa wata larura ce, maiwa wata buƙata ce, mai yiwa, mai yiwa, mai yiwa, haka sai su ta kawowa. Amma dai duk sanda magana Annabi ta faɗi kaza a yi, aikin shi kuma ya saba wannan, to ba za a yi hujja da ainihin aikin Annabi ba. Da wannan sai aka kuskurantar da malaman fiqihu. Za mu zo mu ji wannan karatun. Sai aka kuskurantar da malaman fiqihu waɗanda suka yi ƙoƙarin haɗa waɗannan hadisan guda biyu, don wasu sai suka ce wancan hadisin na Abu Ayyub al-Ansari yana magana idan a fili ne. Idan a fili ne to kaka fuskanci alƙibla, kaka baiwa alƙibla baya. Amma idan a cikin ɗaki ne ko a cikin ban ɗaki, to wannan ko ka fuskanci alƙibla ko ka bata baya babu komai. Sai suka ce sun yi haka ne domin haɗa hadisan. Wannan mummunan kuskure ne. Ba su ɗabbaka ƙa'idar cewa maganar Annabi da aikin Annabi in suka samu karo, to ana gabatar da magana Annabi ne a bisa aikin shi ba. A ƙarƙashin wannan, dole lokacin da zaka ce hadisan nan sun yi karo sai ka duba aiki da aiki ne, magana da magana ce, to sannan sai ka ce sun yi karo. Amma in magana da aiki, aiki da magana, to ba sa karo, ana gabatar da magana ne kawai. Ka duba da kyau, kai kanka a gidanka kakan ce kada wanda ya sake zama a wurin nan, sai ka kafa doka, amma kuma sai a zo a same ka ka zauna a wurin. Me yasa?
Akwai fassarori da wannan zaman ka zai iya ɗauka. Ko dai su mutan gidan su ka kafa wa doka, amma ban da kai, saboda wani kiyaye musu mutuncinsu ko lafiyarsu ko wani haɗari da kake kautar da su daga gare shi. Ko kuma kai ɗin da ka zauna a wurin, wata larura ce ta sa ka zauna, ka hana kowa har da kanka. Ka zo za ka wuce wurin, sai wani jiri ya ɗauke ka, sai ka zauna, ashe ka ga larura ce. To don haka wani ba zai yi hujja da cewa ai da ka hana amma ka dawo kana yi, don haka wannan ya nuna ƙofar ka buɗe ƙofa a ci gaba da yi kenan. A cikin ilimi ba a yin wannan. To kun ga dalilin da ya sa a baya na ce sai ka ƙware da waɗannan ilmomi guda huɗu. Daga ciki na ce ilimin fiƙihu da ilimin ƙawa'idul fiqhiyya da ilimin usulul fiqhi. Ka san fiƙihu ɗin shi kan shi, ka karanci ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, ka karanta wannan. Ka shiga ka karanta littafan fiƙihun mazhabobi daban, Hanafiya, Shafi'iya, Malikiya, Hambaliya, ka karanta. Sannan ka karanta littattafai irin su Qawaninul Fiqhiyya ta Ibnu Juzayyin, ka karanta littattafai irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ta Ibn Rushd. Idan na ce ka karanta, ina nufin ka je malamai su koyar da kai, saboda a warware maka littafan, kai musu kyakkyawar fahimta. Waɗannan littafan za su taimake ka wajen ka rinka gane me yasa Imamu Shafi'i ya faɗi kaza, me yasa Maliku ya saba shi kuma ya ce kaza. Wato waɗannan littafan ana kiransu littattafai ne na fiqhul muqaran, wato fiqhu ne wanda ana gwada mazhaba kaza da mazhaba kaza, sannan kuma a bayyana dalilin kowace mazhaba. To amma kuma akwai wani kafcecen littafi da Al'imamu Ibnu Abdulbarri ya rubuta. Wannan kam in dai ka koyi wancan wurin malamai, da kanka za ka iya karanta wannan. Mujalladi 16 ne. Al-Istizkar. Al-Istizkar littafi ne da Ibnu Abdulbarri ya rubuta shi don ya rinka kawo hujjojin fuqaha'ul amsar, malamai na birni, su ne su Al'imamu Malik, Al'imamu Shafi'i, Al'imamu Ahmad. Kowanne yana duban menene dalilan shi, kuma me yasa ya faɗi kaza, sannan kuma wace magana ce ta dace daga cikin maganganu. A cikin wannan littafin Ibnu Abdulbarri ya bayyana ƙwarewar shi da sanin mazhabobi da kuma iya amfani da kayan aiki na ilimi wajen tace ilimi da kuma ainihin amfani da rariya wajen tabbatar da abin da yake tsaba ne daga tsakuwa na ilimi.